Karatun littafin Ighathatul Lahfan fi Masayid Shaitan na Malam Ibn Qayyim al-Jawziyya rahimahullahu ta'ala.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم اغفر لشيخنا وللحاضرين وانصر الإسلام والمسلمين. أما بعد.
Malam ya yi magana a wannan littafi cewa matattara ko abin da ya tara gaba ɗaya cututtukan zuciya su ne cututtuka guda biyu. Duk wata cuta in dai ta shafi zuciya, to tana komawa ne zuwa ga ɗayan waɗannan cututtuka guda biyu, shine abin da ake ce ma ashubuhat da kuma ashahawat.
وقد تقدم أن جماع أمراض القلب هي أمراض الشبهات والشهوات، والقرآن شفاء للنوعين.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya amince mana haɗuwa a wannan yammaci na Litinin, 6 ga watan Dhulhijja, shekara ta 1441 na hijirar Manzo sallallahu alaihi wasallam, wanda shine 27 ga watan bakwai a shekara ta 2020 na lissafin miladiya. Za mu ɗora yau a darasinmu na Ighathatul Lahfan fi Masayid Shaitan na Malam Ibn Qayyim al-Jawziyya rahimahullahu ta'ala. Za mu tashi darasinmu na 97, kuma a darasi na 96 dama mun fara babi na 12 wanda malam ya kulla wajen bayanin ilaji maradil qalbi bishaitan. Dama a babi na 11 ya yi magana akan ilaji maradil qalbi bin nafsi, ya yi magana akan abinda yakan auku na cututtukan zuciya sakamakon mutum a ƙashin kansa, wato kan mutum shi kansa, abin da ke sabbaba wa kansa. Ya yi magana kan son zuciya da sauran abubuwa, inda har yi mana magana mai tsawo mai faɗi wanda ba za ka samu inda za ka same ta ba in ba a wannan littafi ba, inda ya magana akan muhasabatun nafs. To mun wannan ɗin mun ɗan yi nisa a cikinsa har mun kai ga fasali da malam ya kulla domin bayanin ma'anar isti'ada, wato neman tsari da Allah daga shaiɗan da sharrin shaiɗan, domin shaiɗan shine ginshiƙin na biyu bayan annafs wajen dukkan sharrin da ke samun mutum. Ƙarƙashin wannan malam ya ce fasl: قال تعالى: فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم، إنه ليس له سلطان على الذين آمنوا وعلى ربهم يتوكلون، إنما سلطانه على الذين يتولونه والذين هم به مشركون. Duk mun karanta wannan, kuma abinda malam ya fara mana bayani a kai na ma'anar isti'aza, ya kawo mana maganar cewa ma'anar ista'id billah ai imtani, ka tsaru, wa'tasim bihi, ka nemi tsari wurin Allah, ka makalkale, walja ilaihi. Duk dai mun karanta wannan. Ya kawo wa masdaruhu al'audhu wal iyadhu wal ma'adhu, yace wa ghalibu istimalihi fil musta'adh bihi, wa minhu qawlu an-nabi sallallahu alaihi wasallam: laqad ufti bi ma'adh. Duk da wannan. To inda zamu tashi dama ne cewa aslul lafzati min al-laja'i ila ash-shay'i wal iqtirabi minhu. Asalin lafazin yana koma ne zuwa ga allaja. Allaja ila shay'i shine a makalkale wa abu, a koma zuwa gare shi, a kusance shi, wal iqtirabu minhu. Shine kawo mana yace wa min kalamil arab atyabu lahmi uwadhuhu.
Naman da ya fi kowane nama daɗi shine naman da yake makale a jikin ƙashi. Ai allazi qad aza bil azmi wattasala bihi, shine wanda ya makale jikin ƙashi. Wa naqatun a'idhun, ana cewa raƙuma a'iz ya'udhu biha waladuha, yayin da ya zama ɗanta yana makale da ita. Wa jam'uha udhun, jam'inta shine udh, ya ce ka humr, kamar yadda jam'in hamir a ce humr. Wa minhu fi hadith al-Hudaybiyya, ya zo kamar da ke a cikin hadithin Hudaybiyya, inda Mas'ud ko Ibn Mas'ud, Urwatu ibn Mas'ud al-Thaqafi yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cewa ga Qurayshawa nan sun tattaro za su yaƙe ka da ƙwansu da ƙwarƙwatarsu. To shine sai amfani da lafazin ma'ahum al'udhul matafilu, shine ma yake fassara mana ma'anar matafil, shine jam'u mutfil wa hiya an-naqatu allati ma'aha fasiluha, ita ce dabba ko raƙuma wadda take tare da ɗanta yana ɗamfare da ita. Shi yasa suke cewa al'uz ita ce raƙumar da bata daɗe da haihuwa ba har zuwa lokacin da ɗan ya kai kwana 7 zai iya tafiya da kansa. Amma wanda yake rarrafe rarrafe yana jikinta ɗin ya kasa miƙewa da kansa, a lokacin ake kiranta uz. Matafil ɗin kuma shine wanda dama duk wadda dai take tare da ɗanta da yake shan nono ko tana tafi da shi. To tunda aka ce al'uzul matafil, to ya haɗa gaba ɗaya ƙwansu da ƙwarƙwatarsu da su da dabbobinsu baki ɗaya kowane irinsu. To a nan shine inda yake cewa qalat ta'ifa, wasu malaman suna cewa minhum sahibu jami'ul usul, daga cikinsu akwai mai rubutun jami'ul usul wato Ibn al-Athir wanda ya rasu 630. Hakanan Usdul Ghaba duk ya faɗi wannan ma'anar cewa ista'ara zalika linnasi. A nan ya yi amfani da wannan lafazi ne duk da asalin kalmar al'udhul matafilu ana magana ne akan dabbobi ko raƙuma yayin da 'ya'yansu suke makale da su. To ya yi isti'arar, ya aro wannan lafazi ne yana ishara zuwa ga mutane, ma'ana ga su Ƙuraishawa nan sun fito ƙwansu da ƙwarƙwatarsu baki ɗayansu. To nan isti'ara aka yi, asalin lafazin gashi can, to amma an yi amfani da shi a nan, ai ma'ahumun nisa'u wa atfaluhunna, ma'ana tare da su akwai mata da 'ya'yansu duka, ma'ana matan sun kwaso 'ya'yansu baki ɗaya sun taho. Irin yadda raƙuma da 'ya'yansu ana ce musu udul matafi, to sai aka yi amfani da wannan aka ara ana ishara zuwa ga mata da 'ya'yansu. Kaga dai duk yaƙi da aka ce ga mata har da yara, to babu kuma wani namiji da aka bari a gida. Don haka kwai da kwarkwata kamar da Bahaushe ke cewa. To shine shi Malam Ibnu Qayyim yake cewa wala hajata ila zalika, ba buƙatar ma a kawo wannan maganar isti'ara din cewa aran kalmar aka yi gashi gashi. Yace bal al-lafzu ala haqiqatihi, ba maganar isti'ara da majaz, lafazin an yi amfani da shi nan al'udul matafilu akan haƙiƙaninsa, ai qad kharaju ilayka bidawabihim wa marakibihim, sun fito da dabbobinsu da abin hawansu, kuma wanda su ne udul matafil din, ko ba ɗauki aransa an ce mata da yaransu ake nufi ba, haƙiƙanin yaren ya bayyana kuma haka ɗin ake nufi. Yace hatta akhraju ma'ahum an-nuqa allati ma'aha auladuha, saboda tsananin ɗauko dabbobin ma ba su bar kowa ba, har wadda take shayarwa duk sun taho da ita. Kaga wannan ya nuna dai sun fito baki ɗayansu. Sai ce fa to wannan ya tsaya iya nan wajen bayanin asalin lafazin, ma'anar lafazin lugar Larabci. To kuma nan zai mana magana akan ko zai koma zuwa ga tafsirin fa idza qara'ta al-qur'ana fasta'idh billahi minash shaitanir rajim. Sai ce fa amara subhanahu bil isti'azati bihi. A wannan aya Allah subhanahu ya yi umarni a nemi tsari a wurinsa, ma'ana a tsaru da shi, mina shaitani, daga shaiɗan, inda qira'atil Qur'an, Yayin karanta Alƙur'ani. To sai ce wa fi dhalika wujuh. A wannan umarnin cewa idan an zo karanta Alƙur'ani a nemi isti'aza ko a nemi tsari na Allah subhanahu wa ta'ala daga shaidan, ya ce akwai fa'idoji na wujuhu, na nufin wujuhun min alfawaidi, wujuhun min ad-durusi, wa wujuhun min an-nukat. To sai ce daga cikin fa'idojin da sirrin da hikimomin da ke cikin neman tsari a wurin Ubangiji subhanahu wa ta'ala daga sharrin shaidan, ya ce minha anna al-qur'ana shifa'un lima fi suduri. Cewa shi Qur'ani waraka ne ga abin da ke cikin zuciya. Alqur'ani yana maganin duk wata shubuha, alqur'ani yana maganin duk wata sha'awa, wadda su ne abubuwan da suke ɓata zuciya. Muzhibun lima yulqihi shaytanu fiha. Qur'ani yana tafi da abin da shaidan ke jefawa a cikin zukata, min alwasawisi washahawati wal iradati fasida, na daga waswasi iri-iri da kuma sha'awoyi, abubuwan sha'awa, da kuma al'iradatul fasida, da kuma duk wasu manufofi miyagu marasa kyau. Alwasawis za ka haɗa su da al'iradatul fasida, dukansu suna cikin ma'anar shubuhat. Yawwa, shahawat kuma mun sani ita ce qasimuha al-ukhra da galibi ake haɗa su tare, inda waswasi duk abin da ya hulu bainaka wa baina al-fahm as-sahih wal i'tiqad as-sahih a babin shubuha yake. Abinda kuma zai maka ka iya cewa kuma wasawis din iya magana shubuha, ash-shahawat wal iradat al-fasida magana sha'awa ne, tunda irada fi'ili ne na dan adam, nan su ake nufi. Yawwa, cewa wal iradat al-fasida da kuma miyagun nufi, abin da ya shafi hawa ba a babin shubuha yake ba, a babin sha'awa yake. Yawwa, sai ce fa huwa dawa'un lima atharahu fiha ash-shaytan. Shi alqur'ani magani ne na abin da shaidan ya sa gurbinsa a cikin zuciya, ma'ana ya yi tasirinta, ya sanya masa na tasiri a cikin zuciya. Duk wani abu na barna a cikin zuciyar ɗan adam, to alƙur'ani ne maganin wannan abu. Fa'amara, don haka ne sai Allah ya umarni an yatruda maddatar da'i, cewa ɗan adam ya nemi Allah ya kore masa, ko kuma shi ɗan adam ya kore ta hanyar isti'aza ɗin, ya kore sinadarin cutar, abin da samuwarsa shi ke haifar da cutar. Madda ɗin ne nufin material ɗin da in an haɗa shi, kamar yadda muke cewa sinadari, da in an same shi shi ke sabbaba a samu cuta. To duk wata cuta ta zuciya, imma minan nafsi wa imma minan shaitan. To tun da yanzu muna zancen shaitan ne, maddar da take haifar da wannan cuta a zuci ita ce shaitan. To sai Allah ya yi umarni an yatruda ay alqari'u maddatad da'i alladhi yusibuhu fi qalbihi, cewa dan adam ya kore wannan sinadari da yake sabbaba cuta a zuciyarsa. Wa yukhliya minhu alqalb, ay an yatruda wa yukhliya minhu alqalb, ya kakkaɓe zuciya ta kuɓuta daga duk wani tasiri na shaidan, a kore shi ya fita fita gaba ɗaya, ya zama cewa zuciyar ta tsaftata, ta yi gare, babu wani abu na shaidan. Liyusadifa dawa'u mahallan khaliyan, saboda in maganin ya zo, adda'u shine cutar ta shubuhar ko ta sha'awar ko ta waswasan ko ta mai sababinta shine shaidan, wanda shine kuma ake faɗi a matsayin maddarta. Dawa'i kuma shine magani, nan ƙur'ani ake nufi. To lokacin da zaka karanta alƙur'ani, in ka kore shaidan wanda shine maddar da'i, sai zama an tsabtace zuciya, Babu komai a cikinta. Liyusadifa dawa'u mahallan khaliyan, saboda shi maganin, wato Alqur'ani, in ya zo sai ya sami mahalli wofintacce, kubutacce, sumul da shi garai, babu komai a cikinsa. Fayyata makkana minhu, sai ya tabbata a ciki. Yawwa, ya tabbata a ciki. Ma'ana kaga kenan Ƙur'ani kafin a karanta shi, in an kori shaiɗan, to sai Ƙur'ani ya fi samun gindin zama a cikin zuciyar ɗan adam, saboda babu shaiɗan yanzu a cikin zuciyar, an kore shi. Wa yu'athir fihi, kuma ya tasiri a zuciyar. Idan ba haka ba kuwa, in ba ta'awuzi ba, sai zama cewa shaiɗan yana nan, an karanta ya sa maka waswasi, ya hana ka tadabburi, har ya sa baka fahimci Alƙur'ani ba, kaga cuta tana nan. Kama ƙila, kamar yadda mawaƙi yake cewa, wannan Majnun Ibn Amir wanda suke cewa Majnun Laila, yana cewa: atani hawaha qabla an a'rifa al-hawa, fasadafa qalban khaliyan fatamakkana. Soyayyarta ta zo min tun ban san ma me ake nufi da soyayya ba. Fasadafa qalban khaliyan, sai zama soyayyar ta samu zuciyar da take wato ta wofinta daga duk wata soyayyar kafin ita, ba komai da ma ban san komai ba, tana zuwa kawai sai ta samu tabbata. Ana kawo wannan baitin a wurare da yawa inda ake magana haka akan son zuciya da maganganu akan abin da ya shafi tabbatuwar abu in ya riga wasu abubuwa ɗin. Duk wannan lafazin ya dace kuma yana da munasaba da shi. Kamar yadda dai ake cewa idan aka yi zane ko aka sa ilimin abu lokacin da ba komai a cikinsa, to yakan zauna, yakan tabbata. Kamar da mai risala ke cewa ta'alim as-sigar, ilmantar da yara yayin da suke ƙanana, kan naqshi fil hajar, kamar zane ne wato a kan dutse. Mun san kwan aka yi zane a kan dutse, ya tamakkanu wa yathbutu wala yartafi. To wannan shine ma'anar. Sai ce fa yaji'u hadha ad-dawa'u ash-shafi, sai wannan magani wato Alqur'ani ash-shafi wanda yake warkarwa sai ya zo ila alqalbi, ya zo ga zuciya, qad khala min muzahimin, yayin da ta wofinta daga duk wani wanda yake kokowar turereniya da ita a cikin zuciyar su zauna tare, wa mudaddin lahu, da duk wani abu wanda ke kishiyantarta, fa yanja'u fihi, sai ya amfani a ciki. Shine ma'anar yanja'u, sai ya amfanin da ya zo yi. Haka Qur'ani ya zo zai amfaninsa saboda babu wani mai kokawa da shi, ya tabbata shi kaɗai. Kamar da ake cewa wani sa a sha magani yanja, yanja ma'ana ya yi amfani, ya zama sababin warkarwa. To sai har yanzu a ina ne ya koma mun ba. Sai ce wannan ha daga cikin waɗannan hikimomi da fa'idoji na isti'aza, neman tsarin Allah subhanahu wa ta'ala yayin karanta Alƙur'ani, yace annal qur'ana, cewa shi Alƙur'ani maddatul huda wal ilmi wal khairi fil qalbi. Qur'ani kuma shine sinadarin sababin haifar da samar da shiriya da ilimi da alheri. Duk waɗannan abubuwa uku Alƙur'ani shine sababin samun su fil qalbi, a zuciya. Kama annal ma'a maddatun nabati, kamar yadda ruwa shine sinadarin samar da in an tsira abu ya fito, wato an shuka abu ya tsiro har ya zama ya fita ya yi yabanya. Washaitanu, shi shaiɗan, narun yuhriqu nabata awwalan fa awwalan. Aikin da yake shi ne idan ya samu tsiro to yana ƙona shi, kamar yadda wuta take ƙona gona da abin da ke cikinta da abin da ya tsiro ɗaya ɗaya bayan ɗaya, to haka shaiɗan yake bi. Shi ma waccan madar ta alheri in har ba a kore shi ba a cikin zuciya, to haka abin da ke ciki na alheri zai ƙona shi ɗaya bayan ɗaya. Sai ce fa kullama ahassa bi nabatil khairi fil qalbi, Duk lokacin da ya ji akwai wani tsoro na alheri a cikin zuciyar mutum, sa'a fi ifsadihi, to zai yi duk abin da zai na ɗawainiya da ƙoƙari fi ihraqihi, wajen ya zama cewa ya ɓata shi, wa ihraqihi, ya kuma ƙona shi. Fa umira, don haka shi sa aka umarci bawa an yasta'iza billahi minhu, sai wato ya nemi tsarin Allah daga shaitan, li alla yufsida alaihi ma yahsulu lahu bil Qur'an, domin kada ya bata masa abin da Qur'ani ke haifar da shi a zuciya, abin da ke samuwa na shiriya da ilimi da alheri. Haka neman tsari na Allah daga shaitan babbar fa'idarsa ita ce wannan abin da shaitan ɗin zai iya hanawa na ɗan guntun alherin da ke ciki ya zo ya ƙona shi ya hana, wanda kuma zai zo ya sa wasu wasan da zai hana shi. To duk wannan ka kamar da zai ambata mana na farko, wajihin farko maganar samuwar abin, wannan kuma maganar tabbatar abin. Yawwa, to shi ne sai ke cewa wal farqu baina hadha al wajhi wal wajhi alladhi qabla. Wani zai ce to ai nan duk abu ɗaya ake zance, Alqur'ani yana samar da shiriya, yana samar da alheri a zuciya, kuma magani ne na duk wani ko wata cuta, baya zama wuri ɗaya tare da duk abin da ke kishiyantarsa. To ai wannan kuma shi ma ana zancen cewa Alƙur'ani in har ya zo zai haifar da wannan shiriya da ilimi da alheri, kuma zai hana ya tabbatar da wato kamar zance ɗaya ne. To shi ne malam sai ke cewa a'a, bambanci tsakanin wannan fuska ta biyu da kuma fuskar da take kafinta, wato ta farko, na hikimomi da fa'idojin neman tsari yayin karanta Alƙur'ani. Anna isti'azata, na farko shi neman tsari fil wajhi al-awwal, a fuska ta farko, li ajli husuli fa'idatil Qur'an. Yau yana magana ne akan samar da ita kanta fa'idar Alƙur'ani din a cikin zuciya. Wa fil wajhi thani li ajli baqa'iha wa hifdhiha wa thabatiha. Yawwa, shi kuma ne wajihi na biyu yana magana akan yadda abin zai tabbata, fa'idar za ta tabbata, alhuda wal ilm wal khair yabqa wala yazul. To shine bambancin wancan wannan. Yace wa ka anna man qala, kamar dai ka iya cewa daga cikin malamai wanda ya faɗi ra'ayin inna listi'azata ba'da al-qira'a, cewa neman tsari ɗin nan, wato faɗin a'udhu billahi minash shaitanir rajim, ana yin sa ne bayan karatu. Ka ɗauki kamar wanda ya faɗi wannan ra'ayi la hadha ma'ana, abin da ya hararo kenan, cewa to ai in ma an gama karatun ne sai aka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, to ai an yi ne don ya tabbatar da abin da Ƙur'anin ya shiga yayi a zuciya, don haka zai amfanin sa da yana nan ko an gama karatu. Mun sa akwai saɓanin malamai akan fassara waccan aya, fa idza qara'ta al-qur'ana fasta'id billahi minash shaitanir rajim. Menene ma'anar fa idza qara'ta? Hal ma'anahu idan tahaita min al-qira'ati, in ka gama karatu gaba ɗaya daga farko har ƙarshe sannan sai ka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, ko kuwa ma'anar ayar shine idza aradta qira'at al-qur'an fasta'id, in ka zo zaka karanta alqur'ani yayin da kai nufin karanta alqur'ani ka nemi wato tsarin Allah daga shaitan. To malamai suka saba kauli biyu, bal wasu malaman ma suna cewa gaskiya ijma'i ne ma cewa ra'ayi ɗaya ne, waɗanda aka dangana musu wannan ƙaunin bai tabbata ma cewa sun faɗa ɗin ba. An dangana shi ga Abu Huraira, an dangana ga Abu Hatim, an dangana ga Hamza, an dangana ga Imam Malik, an dangana ga Dawud ibn Ali al-Zahiri. Galibi waɗannan mutanen su ne wanda aka dangana waɗannan maganganu gare su. Dangane da Abu Huraira, malamai suna cewa kuskuren ma fahimta ne, asali isnadin bai inganta ba, sannan kuma abin da aka ce ya yi ɗin la yadullu ala zalika, cewa ake duk lokacin da ya gama karatun Qur'ani na cewa rabbana inna na'udhu bika minash shaitanir rajim.
Yawwa, ko rabbana a'idna min ash-shaytanir rajim bayan karanta Fatiha. Bayan karanta Fatiha sai ya faɗi wannan. To wannan abin da aka rubuto sai mutane suka ɗauke kamar mazhaba sai gare shi cewa karatu ana yi ne, ta'awuzi ana yi ne bayan karatu. Yawwa, shi malamai suka bayyana a samsam ma ba haka ba ne. Na farko, isnadin bai inganta ba. Na biyu, mujarradin cewa yana faɗin wannan bayan karatun Fatiha la yadullu ala zalika, domin dama mazhabar Abu Huraira ita ce karanta bismillah kafin Fatiha. Haka in ya faɗi wani abu ma bayan karanta Fatiha ba abun mamaki ba ne, amma dai wannan ɗin bai inganta ba. Haka na Abu Hatim, haka na Hamza, sun bi riwayoyin da isnadin duka ba su inganta ba. Har Dawud ibn Ali al-Zahiri, rashin littafi kamar yadda aka saba har a babin fiqh galibi zaka ji an ce hadha qawlu Dawud. To matsalar malamai ita ce mahallin da ake hikayar aqwalin Dawud babu su a mahalli, ba kamar Ibn Hazm ba ne zaka koma Muhalla da wasu littattafansa, shi ba littafan a hannu da za a iya amfani da su a dangana. Abin da ya nuna ma haka, kamar da Malam Husari ke faɗi da ya yi magana akan wannan zancen, yake cewa ko Muhalla ka duba, Ibnu Hazmin yana tare da sauran malamai akan wajibcin yin a'udhu billahi minash shaitanir rajim kafin karanta Alqur'ani ne. Don haka inda kaulin Dawudu ne da an gaishe a Muhalla ya faɗi wannan magana. Don haka har na Imam Malik shi ma bai inganta ba cewa yana da wannan ra'ayi. Shi yasa malamai suka ce kusan ijma'i ne cewa abin da ake nufi idza aratta qira'at alquran faltakun al-isti'azatu qabla al-qira'ati. Yawwa, to shi ne sai nan da ya kawo ne kawai dan ya nuna cewa na farko ya san mas'alar yadda asalinta yake, cewa akwai wasu da suka ce isti'aza ana yin ta ne kafin, wato bayan karatu. Sai ce to in ma an ɗauki wannan, kamar ya ce ne in ma wannan zancen haka ne, to an samu masa mahalli a nan. Hikimar yin isti'aza bayan karatu shine abin da aka karanta din na Alƙur'ani yathbut wa yarsakh wa la yazul. Don haka an ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, fa'idar shine baqa'in karatun da fa'idarsa da kuma tasirin da Alƙur'ani zai a cikin zuciya. To sai wa huwa la'amrillah malhadun jayyid, ya ce na rantse da Allah ko wannan abu ne abin lura ne sosai mai kyau. Yace illa anna sunnata. Allahu akbar, kaji ahli sunna, wani ita ce salafiyya hakika. Yawwa, kullum komawa zuwa ga abin da magabata suka aikata. Za ku ga wannan irin uslubin shine manhaji, shine uslubi, shine mazhabi, ita ce matafiya, shine tsari da dukkan malaman sunna suke bi, wanda duk suka shahara. Shi yasa za ka ga ƙaunin ahli sunna a komai iri ɗaya ne na malaman su. Duk inda suka faɗi abu sai ga iri ɗaya ne, da ɗan wancan ƙasa da ɗan wannan ƙasa ne abu, saboda me? Masdari ɗaya suke tsotsowa daga Qur'ani suke fahimta, da kuma hadisan manzon Allah sallallahu da kuma aikin sahabbai. Duk wanda zai ɗaure kansa ko da wannan, to insha Allah za ga ƙaulinsa da na ɗan uwansa ko ba su taɓa haɗuwa ba iri ɗaya ne. Al-Imam Tabari yana cikin malaman da suka shahara da taujihin qira'at. Taujihin qira'at, bal ba taujihi kai nake so in ce ba, tarjihi a qira'at. Zai ce qara'a fulan kaza wa kaza, qara'a fulan kaza wa kaza, amma sai ce wal qira'atu allati la yajuzu ghayruha ita ce kaza. To sau da yawa zaka ga in ya faɗi wannan ma sai ce walaula anna al qira'ata ajma'u ala tarki kaza wa kaza la qultu bihi. In ya tarjihin sai ya fi wannan, ya fi dacewa da yaren Larabci, ya fi dacewa da kaza, amma sai amma ba dan manyan manyan malamai makaranta Alkur'ani ga abin da suka ya ce na koma na faɗi wannan ra'ayi, sai ce amma bai halatta ba in bar kaulin sun koma zuwa wannan. Wannan yana nuna maka haka manhajin malamai suke masu bin sunna wal jama'a, cewa a kullum duk Inda suka ga sunna ta yi da sahabbai sun yi, tabi'ai sun yi, to ko suna da wani ƙauli da ya saba wannan a wani wuri, to ran da aka ga wannan shine ƙaulin su. Shi yasa zaka ji ko a matsalolin fiqh ko a komai suna cewa idza sahha al-hadithu fa huwa madhhabi. Wannan duka salafiyya ce. Da haka duk wanda yake manhajinsa kenan, duk inda aka ji wani ra'ayi wanda bai dace ba daga mutum, to in aka ji kyakkyawan daga gare shi sai ce dama to wannan tunda ga abin da ya faɗa, la Allah wancan ɗin shine daidai, sai a ce wannan kuskure ne. Na'am, wannan ɗin da ya kuskure ba za a karɓa ba, sai a ce kuskure ne, amma tunda yana da wancan ƙaulin, to la Allah dama wannan shine abin da yake kansa. To sai ce illa anna sunnata wa athara as-sahabati innama ja'at bil isti'azati qabla ash-shuru'i fi al-qira'ah. Sai ce sai dai sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da maganganu da ra'ayoyin sahabbai da aka rubuto daga gare su, to fa inna ma ja'at bil isti'azati, sun zo ne kawai kawai. A fahimci wannan don ya nuna maka cewa waɗancan maganganu da aka faɗa, Abu Huraira da sauransu da sauransu, na farko ba su inganta ba, kuma ko da sun inganta ra'ayoyi ne, fahimta ce. Amma abin da za ka samu a matsayin riwaya daga manzon Allah sallallahu alaihi da atharin sahabbai, to shine duk kamar sun yi ijma'i akan wannan. Shi yasa malaman ulumul Qur'an da yawa akan wannan matsalar ijma'i suka kawo. Za su ishara zuwa ga wancan din sai su ce amma gaskiya ajma'atil ummatu, ajma'atil qira'a, ajma'al ulama'u ala anna al-isti'azata qabla al-qira'ati. To sai ce wa huwa qawlu jumhuril ummati, wannan kuma shine ra'ayin kuma ƙaulin mafi yawan al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam min as-salafi wal khalafi, da 'yan farko da 'yan baya, magabata da 'yan ƙarshe-ƙarshe. Wahiya muhassilatun lil amraini. Kuma in ma muka ɗauki wannan ɗin shi kaɗai cewa isti'aza ta kunu qabla al-qira'a, ana yin ta ne kafin karatu, to tana samar da al'amuran guda biyu, samarwa na asali da tabbatarwar. Don haka kenan in dai an yi a farko, to abin zai zauna, zai amfani kuma ba zai gushe ba. Da haka ba buƙatar a ce sai an yi bayan karatu, shine yuthabbitu, zai tabbatar da fa'idar abin da aka karanta na Alƙur'ani. Ya bayyana insha Allah. Wannan ha daga cikin fa'idoji da hikimomi na gabatar da karatun Alkur'ani, an gabatar da isti'aza, wato a nemi tsarin Allah daga shaidan kafin karanta Alkur'ani, annal mala'ikata tadnu min qari'il Qur'an, shine su mala'iku suna kusantar makarancin Alkur'ani. In dai mutum zai ɗauko Qur'ani zai karanta, to mala'iku za su matsu. Wa tastami'u li qira'atihi, kuma suna sauraron karatun Alkur'ani, kama ja fi hadithi Usaid ibn Hudayr, kamar da zuwa hadithin Usaid ibn Hudayr da Abu Sa'id al-Khudri ya rawaito daga gare shi a Sahihi Muslim, ya kuma al-Imam Bukhari kuma ya rawaito shi mu'allaqan daga Muhammad ibn Ibrahim, sai ce Usaid ibn Hudayr ya kasance kaza kaza, sai kawo kissar. Muslim kuma ya kawo shi da isnadinsa daga malamansa guda biyu. Shi ne yake ba da labari sai lamma kana yaqra'u, yayin da yake karatu shi Usaid ibn Hudayr, wa ra'a mithla dhullati, sai ga kamar gajimarai, fiha mithlu al-masabih, yaga kamar fitilu a jikin gajimaran haka a jejjere nan da nan da can haka. Yana zaune yana karanta Alkur'ani, sai kawai ya ga gajimare yana motsi, yana tahowa kusa da inda yake, kuma sannan sai ya ga a jikin gajimaren ga haske kamar fitila. Yau bai ce fitilu ba, haske kamar fitila. Yau dan kar a ce fitilun ne, a'a, haske ne, kai ka ce fitilu ne. Faƙala alaihi nabi sallallahu alaihi wasallam, a lokacin nan da yake kawo abin gutsure a taƙaice da ma'ana, sai je a lokacin yana karantawa sai ga dokinsa ya zabura, shine jalat. Yau sai ya zabura.
To sai ya saurara, sai ga dokin ya tsaya. To shine sai ya dakata karatun, ya ce lokacin akwai ɗansa Yahya yana kwance, ya ce yana tsoron kada dokin ya taka shi. To da gari ya waye shine ya je gun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yake bashi labari. Ya ce to da ya gaya masa shine sai ya ce faqala alaihi nabi sallallahu alaihi wasallam tilka mala'ikatu, tilka almala'ikatu. A wata riwaya cewa tilka sakinatu. Shi yasa al-Imam al-Bukhari yayi babu nuzuli sakinati wal mala'ikati inda al-qira'ati, sai ka wannan saboda ya nuna an fassara sakina da mala'iku, kuma yana da cikin azhar tafsiran da malamai suka yi na me ake nufi da sakina. Wasu kuma suna cewa sakina wani abu ne a kamar a cikin kamar zulla din, shi din wannan abin shine kamar shine sakina, kuma ga yadda yake aukuwa. Wannan duka dai maganganun malamai musulmi kuma shine daidai. Saɓanin yadda Yahudawa suka ɗauki ma'anar sakina da yake ta zo a cikin littattafansu, lafazin as-sakina a kissar Dawud ko in ce Jalut, a wannan fihi sakinatu min rabbikum wa baqiyatun mimma taraka alu Musa wa alu Haruna tahmiluhu al-mala'ika. To akan wannan a kissar su da suka kawo a cikin littattafansu, sakina haka suke faɗi, sakina su ma yaren Ibriya suna kiransa shekina. To amma sun kawo masa miyagun fassarori marasa fa'ida wanda ba sai mun ambace su a nan ba. Daga ciki suna faɗi cewa wai sakina shine Allah Ubangiji, shine sakina, yana daga cikin sunayen Allah sakina, tunda su da ma a wurinsu da irin wannan sigar duk zai iya yiwuwa ya zo a gan shi kamar yadda za ka ga wani abu a duniya. Bal suke cewa ma wasu suna cewa shekina shine Allah in za a yi ishara da shi zuwa mace, ma'ana za a ishara zuwa gare shi da lafazin mace sai a ce shekina. Wannan duka maganganu ne dai marasa kyau, kar mu ɓata karatunmu da su. Wa shaitanu diddul malaki wa aduwuhu, shi shaiɗan kishiyar mala'ika ne, kishiyar mala'iku ne, wa aduwuhu kuma aduwwun mala'ika ne. Kaga kenan wannan akwai mai zan ce ga laƙani na duk wanda baya son shaiɗan kusa da shi to ya karanta alƙur'ani, ba za su haɗu ba da shaiɗan da mala'iku. Karanta alƙur'ani za ka ga Allah ya kawo maka wata irin natsuwa, musamman ka karanta da tadabburi, to duk wani mummunan abu ko insha Allah sai ya tafi. Me yasa aka ambaci karanta alƙur'ani a gida, wanda duk gidan da ake karanta suratul baqara mala'iku za su zo kuma shaidanu ba za su zo ba? Saboda me? Kishiyoyin juna ne, yawwa, kuma ɗaya mai tsoron ɗaya ne, shaidan mai tsoron su ne, yawwa, dan ya san su, su kuma sun san shi. Fa umira al-qari'u, don haka ne sai aka umarci mai karatu an yatluba min Allah muba'adata aduwwihi anhu, cewa ya nemi Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya nesanta masa abokin gabarsa daga gare shi, ya nesanta shi hatta tahdurahu khassatuhu wa mala'ikatuhu, domin in an kori shaidan to kuma sai mala'iku su zo, wanda su ne keɓantattu a wurin Ubangiji, kuma su ne wato mala'ikun Ubangiji. Fa hadhihi walimatun la tajtami'u fiha al mala'ikatu wash-shayatin. Wannan wata walima ce, wato karatun alqur'ani in dai an yi a'udhu billahi minash shaitani, to kawai wata walima ce, mala'iku ne za su zo. Kaga kuwa ka duba ka gani, a ce mala'iku sun zo wuri an kori shaidan, kuma kai ne makaratun, kaga ka kun yi walima kai da mala'iku kenan akan ma'aduba ta alqur'ani, to shaidanu ku an kore su. Lalle kuwa isti'aza tana da fa'ida, kai ko wannan ya isa mutum a ce ya fa'idanta da shi a matsayin wato abin da zai wato ɗauka ya riƙa aiki da shi a rayuwarsa, yana karanta alkur'ani don koren shaidanu da koren aljanu da kusanto da mala'iku. Wa minha, daga cikin waɗannan fa'idoji da ma'anoni da hikimomi, anna Shaitan na isti'aza, wato neman tsari daga shaitan. Anna shaitana yujlibu ala alqari'i bi khaylihi wa rajlihi, cewa shaitan yana tattaro rundunarsa ƙwansu da ƙwarƙwatarsu domin jan hankalin mai karatu. In mutum yana karatu, to haka shaitan zai zo ya yi ƙoƙarin ɗauke hankalinsa, kuma ba wai shaitan shi kaɗai zai zo ya yi iya wasan da zai ba, a'a, rundunoni ne da shi, ba runduna ɗaya ba, rundunar ta mahaya da masu tafiya a ƙafa. Wannan dai larabci ne, ma'anarsa zai ɗauko rundunarsa ƙwansu da ƙwarƙwata su gaba ɗaya, duk mai taimaka masa akan an tunkuɗe ɗan adam daga tadabburi, a kawar da ɗan adam daga fa'idantuwa da karatun alƙur'ani, to sai ya zo da shi. Shi ma'anar yujlib. Yujlib a nan raf'i sauti da sihi da ihu, kamar yadda zai kawo mana a cikin ma'anar faɗin Allah subhanahu wa ta'ala: wastafziz alaihim, wastafziz man istata'ta minhum bi sautika ko bi khaylika wa rajlika wa shawirhum fil amri. Yawwa, a wa shawirhum kan ba wa shawirhum ba, menene? Wa sharikhum, na wa sharikhum fil amri fil amwali wal auladi. Wastafziz man istata'ta minhum bi khaylika wa rajlika, ko wastafziz man istata'ta minhum bi sautika bi khaylika wa ajlib alaihim bi khaylika wa rajlika wa sharikhum fil amri. Yawwa, to wannan aya ta suratul Isra'i inda Allah madauki faɗi wannan kalma wastafziz man istata'ta minhum bi sautik, ka fisgi wanda zaka iya fisga. Asalin istifzazi shine ka wofintar, ka wawantar, ka jahintar, ka istighfafi, ka sa su zama wawaye ta yadda zaka ruɗe su, ka ja su. Wanda zaka iya a cikin su, to kai musu wannan abu bi sautika, da sautinka. Shine har malamai suka ce abin da ake nufi nan kiɗa da wargi da malahi, duk abun wasa. Da haka duk inda kaga abun wasa da kaɗe-kaɗe, to ruɗin shaiɗan ne, kiɗan shaiɗan ne, wawantarwa ce ta shaiɗan da ya zo wa ɗan adam don ya ɗauke shi. Sai shi wa ajlib alaihim, sannan sai wa ajlib alaihim shine ka ɗaga sauti. Asalin dama shi nake so in magana a nan, al-ijlab ma'anarsa shine raf'u sauti was siyah, yawa yi musu kururuwa da dawakinsa, ma'ana masu ba dawakin ba, mahaya dawaki da kuma masu tafiya a kafa, yana nufin dai da rundunoninsa gaba ɗaya su taimaka maka wajen yadda za ka shagaltar da ɗan adam. Ya ce hatta ya shigalahu anil maqsud bil qur'ani, su shagaltar da shi daga maqsudi, abin da ake so a samu na alqur'ani. Menene kuwa? Wa huwa tadabburuhu wa tafahhumuhu wa ma'rifatu ma arada bihi al mutakallimu bihi subhanahu. Wato abin da ake so dama idan mutum ya karanta Qur'ani ya samu shine tadabburi, ya tintintini, ya san ma'ana, ya nemi fahimta, ya san me Allah ke nufi. Allah da ya magana da wannan lafazi, Allah subhanahu wa ta'ala me yake nufi da wannan? To in kuwa shaidan zai zo kuma kana karatun yana nan tare da kai, to lalle ku zai hana ka waɗannan. Don haka daga cikin hikima sai ka kore shi kafin ka fara. Fa yahrisu bi juhdihi, da ƙoƙarinsa zai yi kwaɗayi an ya hula baina qalbihi wa baina maqsudil Qur'an, ya shiga tsakanin zuciyar bawan Allah da kuma abin da ake so a samu na karanta alqur'ani. Fala yakmulu intifa'ul qari'u bihi, don haka sai zama fa'idantuwar da amfanuwar da mai karatu zai yi da alqur'ani ba za ta cika ba. Fa umira inda shuru'i, don haka shine sababin da yasa aka umarci mai karatu lokacin da zai fara karatu an yasta'ida billahi minhu, ya nemi tsarin Allah subhanahu wa ta'ala daga shi wato shaiɗan. Wa minha, daga cikin waɗannan ma'anoni har yanzu, annal qari'a munajin lillahi bi kalamihi, yayin da yake karatun alqur'ani to yana ganawa ne fa da Allah kuma da maganar Allah. Maganar ta Allah ce, shi bawa ya ɗauki maganar Allah yana ganawa da Allah da ita. Yawwa, wallahu ta'ala ashaddu adhanan lil qari'i alhasan as-sauti bil qur'ani min sahibi al-qainati ila qainatihi.
Allah ko subhanahu wa ta'ala, kamar da ya tabbata a hadithi sahihi, ya fi tsananin sauraro ga mutumin da yake karanta Alkur'ani da kyakkyawan sauti. Irin yadda yake sauraro shine ma'anar adhan. Yawwa, abinda ya tsananin sauraron da yake yi bil Qur'ani, idan mutum mai kyakkyawan sauti da Alkur'ani yana karatu, to ya fi irin yadda sahibul qaina, mai yan rawa da take waƙa tana kada jiki tana rawa, irin yadda mai irin wannan yake kallon mai masa rawa da kiɗa da waƙa, ita ce ƙaina. Sahibul ƙaina kuma shi ne ita ɗin wanda zai sa ta ne masa rawa. To an mun san wannan kyakkyawan misali ne daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka san yadda mai sauraron kiɗa yake sauraro, kuma irin yadda yake mai da hankali, musamman ma irin waɗancan ɗin masu 'yan mata da za su zauna a kan stage, su kuma suna zaune suna kallon su ana rawa. Duk inda za ka ɗauki hankalinsa, hankalin ba zai tafi ba, hankalinsa a nan yake, domin ba iya waƙar yake ji ba, yana kallon ita matar. Da ka kallo da sauraro duka an ƙwace masa. To irin yadda wannan ɗan adam ɗin ake ɗauke masa hankali ya saurari wannan mai waƙa, to irin yadda Allah subhanahu wa ta'ala ke sauraron mutum mai kyakkyawan sauti yana karanta Alƙur'ani, sauraron da yake yi ya fi irin wannan. Wannan duka an kwatanta mana da wannan ne saboda muna ganinsa, muna fahimtarsa, kuma a cikin mutane ana samun masu irin wannan mai da hankali ɗin kan sauraron barna. To Allah subhanahu wa ta'ala irin yadda yake sauraron Alƙur'ani, musamman idan mutum na karatu da sauti mai kyau yake sauraron sa, to ya fi irin wannan sauraro ɗin. Wannan tashbihi ne na sauraron, wato ba kaifiyar sauraron ba, a'a, jinsin sauraro da jinsin sauraro. Yawwa, wannan jinsin sauraron ɗan adam gashi irinsa zai ɗauke masa hankali. Allah subhanahu wa ta'ala ko ba abin da ke ɗauke masa saninsa da iliminsa da duk abin da yake, amma dai yadda yake sauraron Ƙur'ani, in mai kyakkyawan sauti yana karantawa, to wannan mai irin wannan hankalin ma da za a ɗauke bai kai Allah subhanahu wa ta'ala ba sauraro. Wannan shi ne abin da ake nufi. Wannan yana kawo mu zuwa ga maganar muhimmancin kyautata sauti da Alƙur'ani. Kyautata sauti da Alƙur'ani wannan yana daga cikin maƙasid, ko in ce abubuwa da aka yi umarni da su, kuma yana da kyau. Illa kulawar da ya kamata ɗaliban ilimi su yi a zamanin yanzu, musamman wajen abin da ya shafi kar a shiga halin tanattu'i wajen ƙaƙalan sautin ko kuma wuce iyaka wajen tatbiƙin hukunce-hukunce. Wani lokaci wasu tsaurin yana yawa, amma dai a yi shi gwargwadon hali, a fidda makharij, a yi tajwidi, wannan duk daidai ne. Kuma shi hasanu sauti ka ce baiwa ce daga Allah. Yawa, duk yadda kai ka samar za ka iya rasawa, za ka zama cewa ba ka da shi, amma Allah subhanahu wa ta'ala shi ke ba wa wani sauti, wani ba ko tarin ilimi ko wani abu, amma Allah maɗauki ya ba shi sauti mai daɗin da duk wanda ke sauraron sa zai ji daɗi. To wannan nuna maka ashe kenan ana son sauti mai daɗi a Ƙur'ani. Ba laifi ba ne in ka ce kana son karatun wani, ba ka son karatun wani, ba Ƙur'anin kake ƙi ba, amma ƙira'ar kake zance. Ƙira'a kuma fi'ilul qari'i ne, ba kalamun lahi ba, ko ba haka ba ne? Yawwa, ta sai ce wa shaytanu innama qira'atuhu ash-shi'ru wal ghina'u. Shi ko shaytan karatunsa, ƙira'arsa ita ce waƙe da waƙa da kuma kiɗa. Yawwa, ai ta rera waƙa da kiɗa, wannan aikinsa kenan. Fa umira al-qari'u, ko wannan ya isa ya nuna maka cewa sauraron music ba shi da kyau, kuma ba shi da wani amfani, kuma yana daga cikin miyagun zance da za ka samu ɗan adam ya yi, wai wani ya ce maka jin music ya fi ƙur'ani daɗi, wai ai yana zancen daɗi ne. To duk yadda aka rera abu ya fi daɗi, Ƙur'ani ko da gaskiyarsa ne da hukuncinsa da uslubinsa suka fi. A ce kuma musulmi ya faɗi wannan har ya rubuta a littafi, wannan yana da hatsari sosai ƙwarai da gaske. Ai in ana zancen kalamullah da tazyininsa da sautinsa da gyara shi da komai, ba a zancen wata magana kuma. Fa umira al-qari'u an yatrudahu bil isti'azati inda munajatihi lillah. Haka a nan shi yasa aka umarci mai karatu ya kori shaidan ta hanyar isti'aza, ta yadda ba zai zo ya kawo masa wannan wargin ba, ba zai kawo masa waƙe-waƙe da kaɗe-kaɗe ba yayin da wannan bawa yake munajati da Allah. Kar mu manta asalin zancen da ya gaya mana a farko. In aka ce munajati, me ake nufi? Munajati muna fassara shi ganawa, amma fa ganawa ce da take buƙatar full attention, ko duk wani abu ka aje shi, babu wani abu da shi wanda kake magana da shi yake sauraro ko kuma ba kai ba, shi ma ya aje komai nasa, kai yake sauraro. Yanzu ku duba a duniyance, in mutum za shi wurin wasu manya, ina ce har waya karɓewa ake, ko a karɓe waya a ajiye. Za ka shiga gurin shugaban ƙasa ko gwamna, za ka gan shi, dole ne. In wasu wanda ba su kai su ba, ba a yin haka, amma su kan dole ne a karɓe waya ka ajiye ta. Za a ajiye, ka fito kuma a dubo da lambar da aka baka, a miƙa maka kayanka. Me yasa? Ba lallai kawai iya maganar harkar security, kar ka shiga da wani abu da zaka cutar da shi ba. A'a, ai akwai rashin ladabi da rashin girmamawa. Ka je gurin shugaban al'umma ya maka magana, to ya aka yanzu, me ya kawo ka? Tunda shi yana tattauna da mutane da yawa, kai ka zo da bukatu ko naka ko na wasu, kana cikin gaya masa, to sai a bugo maka waya. In aka bugo ma waya, zaka wani in an samu irin wannan ya je nauyi ya ce ba komai, ɗauki, in ka gama ma yi magana. Amma wanda kuma ba wannan ba, ba shi da tayin ɗinka, kawai sai ya ce to wannan ya tafi, ya gama wayar ya dawo. Shi yasa sai a ajiye waya, saboda kar ya zama cewa yana magana da kai, kai kuma attention ɗinka ba a nan yake ba. To don me kuwa za a samu mutum, wannan maganar za ta yi mana amfani hatta a babin sallah da kullum muke faɗakarwa, don me za a samu mutum musulmi ya shigo masallaci da waya a aljihunsa, ana karatun Alƙur'ani, liman yana karanta Alƙur'ani, shi kuma ana bugo masa waya, wani har ya sa hannu ya ɗauko wayar ya duba ya ga ya kira shi, kuma ya mai da ita cikin aljihunsa, in an gama kuma ya kira shi a cikin sallah fa ya san an kira shi? Kaga zancen attention babu shi a nan wurin. Allah kyauta. To in mutum yana da munajati da Ubangiji subhanahu wa ta'ala, ya san cewa yana ganawa ne da shi, kuma sannan ya san a cewa bai kamata ya bar shaidan ya zo ya masa tasiri akan wannan munajatin ba. Shaidan zai kawo ma waƙa, zai kawo ma kiɗa da rawa, za ka karɓi da shi, ka koma kan sauraron abin da Allah Maɗaukaki kake magana da shi kuma yake gaya maka. To shi yasa ya ce fa umira al-qari'u an yatrubahu bil isti'azati inda munajatihi lillah. Da haka sai aka umarci mai karatu ya kore shi, ya kori shaidan yayin da yake munajati da Allah, wastima'ir rabbi qira'atahu. Kaga a lokacin da Allah yake sauraron qira'arsa, lokacin da Allah ke sauraron qira'arsa, bai kamata kuma har yanzu ya zama cewa hankalin mutum baya wurin ba. To sai wa minha أن الله سبحانه أخبر أنه ما أرسل من رسول ولا نبي. طيب, to wannan zancen zai tsawo, ina ga maimakon minti 5 ɗin gara mu basha, amma mu ɗan kai zuwa nan. Sai minha anna Allah subhanahu akhbara annahu ma arsala min rasulin wala nabiyyin illa idza tamanna alqa ash-shaytanu fi umniyatihi. والسلف كلهم على أن المعنى إذا تلا ألقى الشيطان في تلاوته. Allah Maɗaukaki ya ba mu labari cewa babu wani manzo ko annabi sai face idan yana karatu, shine idza tamanna, idan yana karanta wahayin da aka yi masa, alqa shaytanu fi umniyati, shaiɗan Yana ƙoƙarin jefa wani abu a cikin wannan karatu nasa. Insha Allah mun zo darasin gaba za mu karanta ayar gaba ɗayanta da kuma bayanin a dunkule da malamai suka ambata. To nan abin da yasa ya kawo da ya ce wa salafu kulluhum ala anna al ma'ana idza tala, shine ma'anar idza tamanna alqa shaytanu fi tilawatihi. Sai kawo baitin Sayyidina Uthman: tamanna kitaballahi awwala laylihi wa akhirahu laqa himam al maqadiri, dan dai bayanin ma'anar tamanna. Insha Allah mun zo darasi na gaba za mu magana akan wannan aya da kuma, amma ina jin mun taɓa magana a kanta ko a nan ko a darasin Kashfu Shubuhat akan wannan aya din, maganar ilqa'in da shaidan ke yi a cikin tilawa, ko a Minhajis Sunna. Almuhim dai yana cikin abin da zai zo. Sai mu tsaya a nan saboda ƙurewar lokaci. Muna fata Allah subhanahu ta'ala ya amfane mu da abin da muka ji. Allah ya tsare mu daga sharrin shaidan da shirkarsa, daga dukkan wani tasiri nasa. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.